Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin shiri da sojojin ƙasar ta Najeriya suke a cikin dajikan Zamfara, inda dai suka taso kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji a gaba da shi da sauran kwamandodin nata, da kuma irin wasu nasarori da jami'an tsaron suka fara samu a yankin dajin na Zamfara, da kuma yadda rundunar tsaron ƙasar ta Najeriya ta tura wasu helicopter da kuma wasu jirage da kuma wata runduna na Operation Fansar Damisa, duk dai an tura su ne domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo ƙarshen kasuwar kuma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda shi ma dai gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya bayyana akan cewa kwanakin Turji sun riga da sun zo ƙarshe insha Allah, domin nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen Turji a dajin Zamfara. Haka kuma zalika dai zai dai ƙara jin irin yadda aka yi ba ta kashi a can ƙasar ta Mali, inda dai wasu 'yan tada ƙayan baya so kai wani mummunar farmaki sansanin soji a can ƙasar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin sauran wasu rahotanni kai tsaye da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya dai bayan irin shiri da suke a dajikan Sokoto, a halin da ake cike dai jami'an tsaron sun sake dara da kuma ɗaukar sabon ɗamara da kuma ɗamaran yaƙi tare da sabon yin shiri a cikin dajikan Zamfara, inda dai a ƙara tura wasu tarin dakarun sojoji zuwa dajikan Zamfara, musamman ma dai garin na Moriki, wanda har yanzu yana ƙarƙashin kulawan sojoji, garin da dai kasuwar goma ɗan bandigan wato Bello Turji Kacalla kafin a kashe Halilu Sububu ya sanya kan cewa sun bashi kuɗi kimanin naira miliyan 50 a matsayin haraji saboda kashe masha shanukai da aka yi da dabbobi da kuma sauran awakai da raƙuma, wanda kuma daga bisani aka tsarance da mutanen garin akan za su ba da miliyan 30, wanda da ƙyar Turjin ya amince, wanda kuma Turjin ya bayyana kan cewa ranar Laraba zai kai farmaki matuƙar idan ba ba da wannan kuɗin ba. Da ƙarshe ma ya garkuwa da wasu mutane, wanda ya bayyana kan cewa ranar Juma'a ya ƙara musu kwana 2, ranar Juma'a ba kai wannan kuɗin ba zai kashe wannan mutane tare kuma da kai farmaki. Cikin ikon Allah da yawa innan mutanen da suke a nan Turjin sun samu nasarar tserewa da daddare daga hannun kasuwar kuma dan bindiga, kuma kazalika su ma dai sun ƙara ba da wasu bayanai. Sannan kuma a halin da ake ciki dai garin na Moriki tun a wancan rana ta Talata, a ranar da ake washe gari Turji zai kai wannan mummunar farmaki, aka jibga jami'an tsaro da kuma tarin 'yan sa kai tare kuma da ƙara turo wasu sojoji. A halin da ake ciki dai dajikan Zamfara da dama ne an ƙara tura jami'an tsaro domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro, wanda dai an ƙara tura wasu Operation Fansar Damisa su ma duk zuwa cikin dajin, musamman ma da kan nasarar da sojoji suka samu gurin kashe Halilu Sububu, kamar yadda da hafsin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya bayyana akan cewa za a ƙara tura wasu dakaru zuwa dajikan Zamfara domin kawo ƙarshen Turjin. Kuma hakan aka yi, an tura wasu tarin jami'an tsaro, yayin da dai jami'an tsaron a da ake ciki dai yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara baza komansu a cikin dajika, wanda dai a baya masa ko muku bidiyo irin yadda sojojin suka samu nasarar kama wasu komandojin kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla mutum huɗu, bayan da suka samu nasarar kashe nanin damansa wato Baleru, wanda dai Baleru shi ma dai ya jima yana aikata aikin ta'addanci, kuma kazalika ya jima yana tutiya akan cewa ba isa kawo ƙarshen sa ba, kamar yadda dai Halilu Sububu shi ma bai taɓa tunanin cewa jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya har za su iya yin aron gama da shi su iya kawo ƙarshen sa ba. Sai kuma ga cikin hukuncin Ubangiji a yanzu alin da ke ciki yana can yana girban abin da ya shuka, wanda hakan ne dai kuma ya sa hankalin kasuwar goma dan fantangan wato Bello Turji Kacalla yake ci gaba da tashi da kuma neman sulhu tare kuma da neman yafiya ga al'umma. Amma sai dai kuma al'umma suna ganin cewa kamar ma'ayar yana mutane hankali Turjin ma yake yi da zai ce yana neman sulhu saboda ya ga ruwa ya fara karewa dan kada, shine da zai fito yana wayannan kalamai. A kuma zalika dai idan mu koma da irin kalaman da gwamnan jihar Zamfara yayi, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya bayyana yakinin cewar nan ba da jimawa ba ta'addancin da kasuwar kuma dan ta'addan nan ya jima yana aikatawa a jihar da kewanta tabbas zai zo ƙarshe. Gwamna Lawan ya sake jaddada aniyar ganin cewa nan da ɗan lokaci kaɗan za a kama ko hallaka jagoran 'yan ta'addar wato Bello Turji. Lokacin da aka tambaye shi game da yiwuwar dakatar da ayyukan kasuwar goma ɗan bindigar a cikin shirin siyasar tashar talabijin da channel mai suna Politics Today a ranar Litinin ta yi, gwamnan ya ce lokaci kawai ake jira. Da irin wannan tsari da muke da shi ƙasa na haɗin gwiwa tsakaninmu gwamnatin jiha ta Zamfara da tarayya da hukumomin tsaro, ina ba ku tabbacin cewar lokaci kawai ake jira, amma za a hallaka Turji nan ba da jimawa ba, ko kuma za ku ji labarin an kamo shi domin a matse shi, domin tabbas akwai wasu bayanai a bakinsa.
Kalaman gwamnan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da dakarun sojojin Najeriya suka samu gagarumin nasara akan 'yan bindiga, inda suka hallaka ɗan bindigan da aka jima ana nema ruwa a jallo, wato Halilu Sububu, wanda ya adabi al'ummar jihohin Zamfara da Sokoto da sauran sassan arewa maso yamma, wanda da ya jima yana aiwatar da aikin ta'addancinsa a wannan yankin. Kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya ba wa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya nasara har suka samu nasarar hallaka shi. Haka kuma zalika dai an kai wani mummunan hari sansanin horar da sojoji a can ƙasar ta Mali. Babban hafshan sojin ƙasar Umar Diarra ya ce sojoji sun yi nasarar kashe maharan, amma bai bayar da cikakken bayani ba. Jami'ai sun ce hakan ya haifar da ƙazamin faɗan bindiga da kuma rufe filin jirgin sama da ke kusa na wucin gadi kafin sojoji su samu nasarar fatattakar maharan. Kawo yanzu dai ba a bayar da cikakken bayani kan asarar rayuka ba. Mayaƙan sun yi ƙoƙarin kutsawa cikin makarantar jandarma Faladi da ke birnin Bamako, lamarin da ya sa sojojin gwamnati ɗaukar mataki nan take. Babban hafshan sojin ƙasar ta Mali Umar Diarra shi ya ce sojoji sun yi nasarar kashe maharan, amma bai bayar da cikakken bayani irin yadda adadin maharan da sojojin suka samu nasarar kashewa ba, kuma kazalika bai ba da wasu bayanai ko a gefen sojoji an kashe wasu ba. Wani jami'in tsaro ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa harin ya haddasa asarar rayuka da kuma asarar dukiya, kuma an kama akalla mutum 15 da ake zargi suna da hannu dumu-dumu a cikin wannan mummunar kai farmaki da aka shirya kaiwa a cikin wannan ƙasa ta Mali. Wanda kuma halin da ke ciki da yanzu dai ana ci gaba ne da ƙara gudanar da ingantattun bincike domin dai sanin asalin tsayayyen abubuwa da kuma wanda ya dace a bi a shawo kansu, don fa tabbas wannan harin ya gagarumin matuƙar ba wa gwamnatin ƙasar ta Mali mamaki irin yadda aka yi musu wannan mummunar mamaki. Kazalika dai ana ci gaba da tambayoyi game da yanayin tsaro a ƙasar ta Mali. Babu cikakkun bayanai game da halin da yanayin tsaro ke ciki a ƙasar Mali a yau Laraba, bayan da a jiya Talata wasu masu tada ƙayar baya suka afka wa kwalejin horar da jami'an 'yan sanda da wasu 'yan tawayen dai sun hallaka 'yan sandan da ke samun horo tare da ƙwace wani ɓangare na filin saukar jiragen sama, har ma da cinna wani jirgin shugaban ƙasar wuta. Wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai jami'ai da kuma dubbannin al'umma ne sun ci gaba da tsayawa tsoro-tsoro suna jira su ga yadda abin zai kaya. Kuma kazalika dai gwamnatin ƙasar ta Mali ta bayyana kan cewa al'umma su kwantar da hankulansu domin ana ci gaba da ƙoƙari domin ganin an shawo kan irin waɗannan munanan matsaloli da kuma irin munanan farmake-farmake. Haka kuma zalika dai ƙasar ta Mali da Burkina Faso da Nijar za su kaddamar da sabon fasfo. Goita ya faɗa yayin Assimi Goita ya faɗa yayin wani jawabi da aka watsa da talabijin da yammacin ranar Lahadi cewa a cikin kwanaki masu zuwa za a sanya sabon fasfo na AES da nufin daidaita takardun balaguro a yankin su. A yankin na Nijar da Mali da Burkina Faso. Shugaban mulkin sojin ƙasar Mali Kanal Assimi Goita ya faɗa a ranar Lahadi cewa nan ba da jimawa ba ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar za su kaddamar da sabbin fasfo a daidai lokacin da ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soja da ke ƙoƙarin tabbatar da ƙawancensu bayan ɓallewarsu daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Ƙasashen uku na yankin Sahel waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji biyo bayan juyin mulki da aka fara yi tun shekara ta 2020 sun haɗe ne a watan Satumbar bara a ƙarƙashin ƙawancen ƙasashen Sahel, wato AES, bayan da suka yanke alaƙa da tsohuwar wacce ta yi musu mulkin mallaka a ƙasar ta Faransa da karkata ƙasar da ƙasar ta Rasha. Sun faɗa a cikin watan Janairu da ya wuce cewa sun fice daga ƙungiyar ƙasashen raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, kuma kazalika za su koma ne dai domin ci gaba da ƙara gina ingancin rayuwarsu da kuma sanin hanyoyin da ya dace a bi domin ciyar da ƙasar tasu gaba.